Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. A yau muna 28 ga watan 9, 2024. So insha Allahu za mu ci gaba da trading kamar yadda muka saba. Yes, rejection. Rejection. Mun samu rejection. Yes. Bari ya ɗan yi sama kaɗan. Yes. Mun tafi da sellers a nan. Eh. Saboda nan muna da zone. Sannan muna nan strong zone saboda me? Muna major downtrend. Sannan kuma ka gani? Ka ga zone ɗin? So market ya yi closing a ciki. So definitely market, kasuwa zai juya saboda strong downtrend. Eh, ka gani? Saboda formations ɗin EMAs. So bari idan na gama, in Allah ya yarda, zan ɗan yi jawabi. Zan ɗan yi bayanin da ya sa na yi trading ɗin. Eh. Kaga ga nan, bari ka gani. Kaga market ya yi rejecting daga wurin. Ok, bai ma kai ba. Nan zai iya yiwuwa idan nan misali za a samu rejection daga nan. So amma mu ba wannan trading ɗin muke ba. Ba trading ɗin rejection muke yi ba. Eh. Mu muna trading ne kawai based on engulfing zone. Eh, in ma ba mu samu ba, mu ba wai dole ba ne sai mun yi trading ɗin. Iya abin da muke nema kawai shi za mu yi. Irin discipline ɗin da aka koyar mana kenan. Duk abin da kake yi, in dai ba shi ka zo, in dai ba shi ka gani ba, so ba za ka yi trading ba. Eh, jajirtaccen malaminmu yadda ya nuna mana, kuma alhamdulillah muna alfahari da shi a koda yaushe. So don haka tsakaninmu da shi mu sai dai addu'a kawai. Dama muna yin trading ne kawai ko dai mu samu ya muna closing a ranging market, ko kuma mu samu breakout, ko kuma ya muna touching a strong trend. Iya wanda muke yi kenan kawai. In mun sami wannan opportunity mu yi trading ɗinmu, in kuma ba mu samu ba sai mu haƙura. Eh. To, kamar network ɗina bai da kyau. Eh, amma yau fa ba za mu daɗe ba, in dai ba mu samu opportunity da wuri ba, ba za mu bari bidiyon ya yi tsayi kamar na jiya ba gaskiya. Eh, za mu ɗan ringa taƙaitawa. In mun samu opportunity kan lokaci sai mu yi trading. In kuma ba mu samu ba, sai mu haƙura.
Kaga nan market yana so ya koma ya juya uptrend saboda trend ɗin ya ɗan daɗe yana trending. So nan ma kaga zone ne fa. So amma dalilin da yasa ba za mu yi against wannan zone ɗin ba yanzu, duk da muna da strong downtrend a nan, saboda wannan double bottom ɗin. First reversal a two deviation, second reversal a one deviation. I mean, sorry, first reversal a two deviation, second reversal a one deviation. Sannan market ya yi morning star, ya yi unfolding, kaga yana gap, ka gani nan ma little gap, ya ɗan yi gap down, amma ka gani market yana so ya juya. So ba za dai mu yi trading a nan wurin ba saboda wannan pattern ɗin da ya unfolding, ka gani. So it's a risky gaskiya. Yau ba ma son ya ringa wuce minti 10. In dai ya wuce minti 10, minti 6, da zarar ya kai minti 10 in ba mu samu opportunity mu ba, za mu haƙura kawai. Eh, insha Allah. Nan kaga hammer one fa kenan. Eh, hammer one kenan. Ka gani? So ni dai har gobe ina ba wa 'yan uwa shawara. Wallahi ka zo ka koyi wannan harkar, ka zo ka koyi wannan sana'ar, ko ka ɗan samu kana ɗan ragewa. Saboda a ƙasan nan dai mun san kowa halin da ake ciki. So a nan ne za ka zo ka ɗan samu kana ɗan ragewa in dai ka iya. Kaga mu fa har yanzu dai 'yan koyo ne, don wallahi har yanzu ana koyar da mu. Wani lokaci za ka ga ma an yi abun da ma kai sai ka ce ya ne. Ka ga wani zone nan. So amma duk da market ya fara higher high higher low, nan wurin ba za mu tafi da buys ba saboda muna against trend. Eh, kaga wannan candle ɗin ya juya ko? Kaga ya juya. Kaga market ya yi closing a wannan zone ɗin. Okay, so minti 8 ga kasuwar duk sai a hankali. So bari mu ɗan yi jawabi dai taƙaitacce game da trading ɗin da muka yi. Eh, so kaga nan fa zone ne. Yes, nan zone ne. Gap down. Ƙasa, ƙasa. Yes, bari mu shiga nan. Eh, nan ma kaga wannan zone ne fa. Eh, zone ne nan insha Allah. Bari ka gani. Ka gani? In ka zana nan da nan.
Eh, kaga market ya dawo ya closing a zone ɗinmu. Duk da ba ciki ya yi closing ba, amma ya yi closing exactly a wannan. So insha Allahu nan muna sa ran Allah yadda zai ba mu riba. Yes. Okay. Mun yi draw. So bari mu tashi haka nan. Eh, ya ba mu draw. Ba dai mu faɗi ba kuma ba mu ci ba. So nan dalilin da ya sa muka yi wannan trading ɗin shine, abu na farko, ko da yaushe dama ka san EMAs. Eh, EMAs ko da yaushe abin da mutum zai ringa kula da shi kenan. Eh, kaga 200, 100, 50, 20. Sannan price ɗinmu yana below 20 EMA. Sannan kuma mun samu pattern 1, ka gani? 1, 2, 3 white soldiers. Sannan wannan market ɗin, wannan candle ɗin, na ga yanayin rejecting nashi da yi. Sannan mun yi closing a zone. Kaga zone ɗinmu nan. Eh, kamar yadda na zana, nan ne zone ɗinmu. So market ya yi closing a zone ɗinmu. So market dole ne zai juya a nan wurin. Sannan muka duba trend ɗin bai, in muka duba trend ɗin yadda yake, ka gani? Pullback ba mu samu wani irin, ba mu samu pullback haka nan, kaga ɗaya, biyu, uku. A in ce ɗaya, biyu dai, wannan ne na uku. So ba ta yadda za a yi wannan kawai zuwan shi na farko ya ce zai yi breaking ɗin 20 EMA, saboda me? Major trend ɗin down trend ne. So ko da yaushe ka bi major da minor trend, insha Allahu za ka ga ba ka samun wata matsala. So dalilin da ya sa kenan na yi wannan trading. Shi kuma wannan trading ɗin dalilin da ya sa na shiga saboda wannan zone ɗin. Eh, wannan zone ɗin shi ya sa na shiga, amma ga yanan kaga ya ba mu, da yake ya ƙi yayo ƙasa. So ina tunanin saboda ya riga ya buɗe ne a one deviation upper, shi ya sa kawai na tafi da bias. Amma dai ya ba mu draw anyway. Alhamdulillah, nan za mu tashi. Na gode, sai anjima. Amma ga masu buƙatar number na, in suna so in haɗa su da mentor, so zan rubuta number na a nan. Eh, 090 30 73, eh, nan uku ce, 3 ne, 63 53. Eh, wannan shine number na. Eh, za ka iya tuntuɓa na ta WhatsApp number, ta WhatsApp. Insha Allah sai an haɗa ka da mentor wanda zai koya maka yadda za ka ringa zuwa kana ɗan samun taro sisi insha Allahu a kulli yaumin. Eh, yanzu ka ga nan dala 4.3, ai ka ga a Najeriya alhamdulillah ai. Eh, so wannan shine. Sannan don Allah a danna mana like, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa ko da yaushe muka saki bidiyon mu, insha Allahu sai ya iso gare ku. So na gode, sai anjima.